Warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan dama domin mu kawo muku wannan sirrin ku gani, kuma ko in ce ku sani, kuma ku iya sarrafa shi da kanku ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda a wannan bidiyon za mu yi magana akan masu fama da matsalolin rashin zuwan jinin al'ada. Idan kina fama da matsalar rashin zuwan jinin al'ada, to wannan bidiyon naki ne, yanda za ki yi amfani da wasu abubuwan ki magance matsalan cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Rashin zuwan jinin al'ada, rikicewan shi, rashin tafiyan shi, kurin tun da na ce rikicewa na yi magana akan komai. Duk wani abu da wanda baki saba ganin shi ba a al'ada kuma kika zo kika gan shi, so shi ne ake magana rikicewan al'ada ko kuma a ce matsalolin jinin al'ada. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shi ne zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, ga shi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan masu fama da matsalolin al'ada, rashin zuwan jinin al'ada ko kuma rashin ɗaukewan shi, ko kuma ya tafi ya dawo, ko kuma lokacin da yake zuwa ya zamana bai saba bai zo ba. So za ki iya amfani da, akwai abin da ake ce masa garin 'ya'yan ɓaure, 'ya'yan ɓaure, tin ɗin nan da ake magana, da Turanci ana ce musu figs. Idan kika samo su kika daka su suka yi gari, sai kina tafasa cokali ɗaya, cokali ɗaya a ruwan zafi, sai ki ɗan sa zuma ki sha da safe. Cokali ɗaya a ruwan zafi ki tafasa shi, ki ɗan sa zuma ki sha. So in Allah ya yarda in dai kina shan wannan, shi ma za ki iya ɗaukan kamar idan misali ya ƙi zuwa ne ma jinin al'adan, rashin zuwan shi ne, sai ki fara sha har sai kin ga ya zo. Daga lokacin da kika san kina al'ada, sai ki tara wannan lokacin, sai ki fara sha har zuwa lokacin da za ki ga ya zo. So in Allah ya yarda za ki ga al'adanki ta dawo ba tare da wani matsala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.